Mu kamar yadda kuke kallo, wannan yayan autan Mamman ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Gashi nan yau saboda wani bako ya zo daga garin Hadeja, gashi nan za su fafata damba da shi kamar yadda kuke kallo. Wannan dai shine wato yayan autan Mamman wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Saboda haka ya ce shi ma yau ya gano nasa, shi ma kamawa zai yi. Gashi nan yana naɗe hannun. To gashi nan dai, ga kuma bakon nan. Masu kallon mu, kuma zo ido mu ga wannan damba mai abin mamaki, yayin autan Mamman wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. A da dai ya taɓa yin damban, shi ma ya fasa ya daina. Yanzu kuma to kai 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 kai, ga zaki shagon shi a babbar garin Hadeja. To Usman mai kifi ga shi nan, Alhaji Basiru mai rago, Musa na Garba maganin babban sa, sabon birnin garin Gombe. Zakir Faila Kwatankoro, Zakir Faila Kwatankoro, ga gwanin ka nan, wan autan Mamman uwa ɗaya ba ɗaya, ga shi nan dai.
An baka ₦1,500. Amma
Ga dai lambar nan.
Wanda ya ba da 1,500 dan Allah ka mayar mashi. A zo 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 kyauta ka baka. Abai musu ba ka so. To ni ba na da hannun kyauta baya. Ni na gode, Allah ya saka da alheri. Ha! Ina zaki sabon shagon.
Zaki shago.
Sabon shagon. Ya ga wanda.
A'a, shagon sha'aban, a'a, ga wata rana ba zaki. A'a, to kai kai zai kai sama ba. A'a, to zaki shagon shi. A'a, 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 eh, a'a, kai, a'a, kai, a'a, a'a, kai, a'a, zaki shagon sha'aban ba ga irin ba. Wannan wata irin rawa ake ga irin. To ga kuma coach nan yana gaya wa wan autan Mamman ya tsaya ya nutsu fa. Bilal zikir zaki ya kwashi. Ina gajiya? Barka dai, ga dai lambar nan.
Bige nan. Kuma kai ma ga 500. Kai busa tsakanin da Allah. Zaki. Mai kujeru. Bayan daga hannunka mai kujeru.
To yayin autan Mamman kenan, uwa ɗaya uba ɗaya.
Za samu bakin mai. Za samu bakin mai. Ba. Wai Allah. Zaki. Zaki kamar shi a wannan hannunka.
To zaki shagon sha'aban ya ɗaga hannunsa da garin Hadeja.
Muhammadu Rasulullahi. Ga dabban nan za a taka Musa.
To da fari ya riga ya musa wannan dambe. Masu kallon mu, ga dai lambar nan kamar yadda kuke kallo. Wato ga nan dai, ga dai lambar nan, yayin autan Mamman uwa ɗaya uba ɗaya. Gashi nan dai an fara damban fa da shi da zaki.
Tsakanin zaki. Wala hawla wala quwwata. Tashira.
Ga dai lambar nan.
Kujera. Subhanallahi.
Yayan wato autan Mamman.
Wannan kai.
Gashi nan dai.
Ana ɗauki wani. Wallahi.
To an fara, an fara.
Zaki shawarar shawa. La ilaha illallah.
To yayin autan Mamman ga nan.
Ana ɗauki wani. Hankali direba kansa ta yayi.
Ayya, ga nan. To zaki fa.
Kujera. Safari barna. Kujera. La ilaha illallah. Wa Allah. Ana da Tsakanin da kujera da tsawon wala hawla wala
To. To ga nan dai, zaki fa ya kasa bugawa.
Zaki shago shago.
Ga nan fa ya samu fa ya sa. Ayya, to zaki fa, ga nan dai damban ake yi.
La ilaha illallah.
Mamman kenan. Ga dai damben nan. Ga dai damben nan. Ko masu kallon mu, ga dai damben nan kamar yadda kuke kallo.
Wala hawla wala quwwata. Yanzu fa
Ga dai damben nan. Ayya.
Yanzu fa sai an yi minti 3. Yanzu fa sai an yi minti 3. La ilaha illallah.
Ga dai damben nan.
Ya ga ce faɗi ya huta. La ilaha illallah.
Ayya. Billahi lazi zaki ya kusa suma da mai kujera, wato shine yayan autan Mamman.
Hankali da kujera wata hawa da yawa. La ilaha illallah. Wata gobe da kara kan ga ya taya da kujera kara yana taya in ba ka yana taya ba ka yi. Subhanallahi. Wa ya Allah, Allah gyara, Allah haka gani wata haka gani. La ilaha illallah. Taya idan aka yi taya, idan aka yi taya wa ka kujera wura wanda kai Allah da kuma gani hankali.
Ana buga damben fa.
Hankali, hankali ma ana da kujera. La ilaha illallah. Allah da kuma gani wanda ya taya da kujera. Subhanallahi.
Ya san da ba gudu. To ga dai turmin ƙarshe nan. To zaki fa ya koma ya zama tattabara fa. A a.
Yawa, zaki fa la ilaha illallah ya ba kuma wala hawla wala quwwata. Haka ne da kujera yawa ta ne kusa ne kwabe shi, kwabe shi ne, kwabe shi a nan wai ba ka tsaya ba ne. Amma zaki, wai zaki na gudu, wai ya ga zaki na gudu, wai ya ga zaki na gudu. Amma zaki daga wani Allah da kujera Allah. Haushi, haushi Allah, haushi Allah, dan Allah haushi. Subhanallahi. Haushi ka haushi cewa haushi wa haushi. Subhanallahi. Kun yi minti 1, sauran ku minti 2. Wai Allah, haba zaki, zaki ya zama biyo, ya zama biyo. Allah zaki ya zama, ya zama biyo.
Zaki bai ma hanya fita yake, ya je ya ciyo kifin Usman, ai ba zai tsaya ba, ba ya ci ba.
Hawa shi kai, ta shi, hawa shi kai, ya hawa, hawa shi kai, ya kujera, haushi, haushi na yawa. La ilaha illallah. Ya ga Musa, Musa, subhanallah, ya ruwa, ya ruwa, ya la ilaha illallah. Har ka huta zaki.
Shikenan.
Ya wani ba, ya wani ba, ya wani ba.
Ayya.
La ilaha illallah.
Zaki ya ƙara direwa.
Na ga dogon isiya ya shiga cikin riga.
To masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ayya, ga wani dabba nan.
Dogo mai
To Usman mai kifi ba lalube yake yi. A Usman mai kifi lalube yake yi. Ya ga ina Alhaji Basiru mai rago, Musa na Garba maganin babban sa, sabon birnin garin Gobe, Zakir Faila Kwatankwaro. To ga gwanin kenan fa ya taka dambe Zakir Faila. Ayya, wannan da kafa ba da hannu yake haɗawa.
Musa sha ruwa da ina jin wanda sai an mai lacca.
To masu kallon mu, ga daidai nan an taka tsakanin shagon yalo don wadal da mai farin wando daga ɓangaren Jamus.
Ga dai lambar nan, Usman Mai Kifi Abuto Lagos, Alhaji Basiru Mai Rago, Musa na Garba maganin babban sa, sabon birnin garin Gobar, Alhaji Baban Gida Asaba a bari jihar Zamfara. To ayya, ya kwala mafa, shi ma ya faɗa maka ba ga nan, shi ma wannan kafa fa ya mai da ita sana'a. Ayya, to sai dai fa Allah ya kiyaye. Billahi lazi na ga lalibai ake. Usman Mai Kifi, Usman Mai Kifi ya riga ya bashi kifi, ga nan. Ayya, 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 kifi da nama ana yaƙi. Gashi nan dai, gashi nan dai, riƙe da kai dai, gashi nan ana buga wannan wasa tsakanin kifi da nama. Ayya, kiwon kifi da kiwon nama.
Suka ce daga wannan lungun da muka sa gabanmu, wanda ya bani ya ci tattaku ta a shirin ko kana karasa yawa.
To ga suka kowa ado nan dai da shi da ƙaninsa, uwa da ƙani ne wanda suka to daga yankin Kankarna. Eh.
Ka ya ce ka daure. Kai ba ba wannan ya ce wannan ya yi girma ne, wato da katon ciki gare shi.
A wurkile ne.
Ya yi daure sai wai.
To ga nan shagon mai raƙumi shi ne ga nan, ga dai nan an ƙara dawowa. Masu kallon mu, na gaya muku ba, ayya, talla ƙafa ba zai yi. Ayya, ni na gaya muku ba, sai dai Allah ya kiyaye.
Ya mutu sabon yaro, la ilaha.
Ga nan ne.
Bari ka saka, bari ka saka tukuna, bari ka sabon yaro, bari ka saka tukuna wa za a yi.
Ana buga damban fa. Na gaya muku Usman Mai Kifi, kiwon kifi da kiwon nama, ga nan ana buga dambe. Ga nan, ayya, ayya, ni na gaya muku, ga nan lalube ba yake ko ta ina wallahi, ga nan. Ayya, kiwon kifi da kiwon nama ba. Wato ya ji ciwo. Wai ɗan ya ce sai an gani ne daga daɗi, ba dai in ji ni ba. Masu kallon mu, ga dai lambar nan kamar yadda kuke kallo. Saminu, Saminu. Ka taho da takardar gurin ɗan Yamuri ko? Yawwa, ya zo. To. Ga dai lambar nan fa. Shagon nan zagalgala fa. To, ga dai lambar nan. Kiwon kifi da kiwon nama, ga nan ana bugawa.
Suka dace a kake gani.
To.
Subhanallah. Za a sha ruwa. Allah ya kai.
Ga dai lambar nan. Ayya.
Guda ɗaya wanda na sani mai kyau tsakanin dogo Mai Takwasara.
Ga dai lambar nan.
Ka san me yasa?
Ga dai lambar nan.
Bello yana dogo Mai Takwasara shaida.
To.
Kuma ra'ayi.
To, kiwon kifi ya faɗi ba. To, a kiwon kifi ya faɗi, kiwon nama ya yi nasara kan kiwon kifi. Masu kallon mu, ga dai mana an taka tsakanin Garkuwa Ado, ya zo daga yankin Daura. Wato Garkuwa Ado dai wallahi ya saba yana bin damba ko ina shi ma. Wato daga yankin Daura ɓangaren Jamus. Ga kuma gajeren sarki nan, shagon Abucin Gan kenan. Shagon Abucin Gan akwai naci. Wannan damba ya taɓa yin sa a garin Karkarna tsakanin shagon Abucin Gan da shi da Garkuwa Ado. Amma da daɗewa. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan masu kallon mu. Musbahu Kano YouTube kuke kallo, yake kawo muku wannan wasanni kamar yadda kuke kallo. Ga dai damban nan.
Subhanallahi. Da garkuwa Ado. Garkuwa Ado. Ka zo jami'a. Mai tsoron ya faɗi ba shi wani ta garkuwa Ado.
Ga dai damban nan.
Da nesa za ku zo kai kallo. Gajeren sarki.
Ga dai damban nan.
Daura ce da Borno. Jigawa. Subhanallahi. Kai shi da garkuwar Ado.
Ga dai damban nan masu kallon mu. Musbahu Kano YouTube kenan yake kawo muku wannan dambe.
La ilaha illallah. Ga nan wannan tsakanin garkuwar Ado da shi da gajeren sarki. Bai zo ya faɗi ba shi wani garkuwar Ado.
Da nasa sa kuma kai kallo.
Ga dai damben nan.
Ana ɗauki malami. Gashi nan da ko ana neman buhu. Ya tashi. Wallahi shagon abincin da mun kai ba. Da kare kashi da ruwa guje. Subhanallahi.
Ga dai damben nan.
Wala hawla wala quwwata.
Usman Mai Kifi, Abato Lagos. Alhaji Basiru Mai Rago.
Gaishe ka da an doro ni.
Musa na Garba maganin babban sa.
Amma wace gaban sarkin sa.
Ga dai damben nan. Ga dai damben nan. Ga dai damben nan.
Wallahi sai mun da shi bar manyan ya. Sai zai murmure. Wallahi sai mun da shi can. Gajeren sarki. Karkara ado bai sani ba. Gajeren sarki ya lalace.
Ga dai damben nan.
Wallahi bai sani ba. Da ya sani. Na rage da Allah ba
Eh, wannan ya kamun to.
Da ya ta kare.
Shi bai ce min kai ma zai kawo
Ba tsoron yana tsoron Wallahi.
Eh?
Shi bai ce min zai kawo ma
Awa ba.
Kai gwalo. Sai da gaba da Allah ai. Wallahi ka gudu ba ya sarauta. Kai gwalo. Mai tambaye ka so. Wai idan ka baro ta kanka ne. Sai kanka idan ka baro ta. Tana ba mana a wajen wa. La ilaha illallah.
Ayya!
La ilaha illallah gwalo.
Ya ce yo ya somar da shi. Wallahi Garkuwa Ado ya somar da Garkuwa Ado, ya yi ɓanna, ya somar da Shagon Abincin Gan wallahi. To Garkuwa Ado ya samu nasara, ya somar da Shagon Abincin Gan kamar yadda kuke kallo. Laifin Usman Mai Kifi ne, ya ka kifi ya cika wa Shagon Abincin Gan cikinsa da shi. Gashi nan yanzu an bige Shagon Abincin Gan. To Usman Mai Kifi, da alama sai an hana ka shigo a gidan damben nan. To masu kallon mu, ga mai raƙumi nan yayi zai taka dambe. Wannan mai raƙumi shine garkuwar kanin Garkuwar Ado, wanda yanzu yanzu ya kisa uwa ɗaya uba ɗaya. Idan kun duba ma kamar su ɗaya, shine daga ɓangaren Jamus. Kuna tare da Musbahu Kano YouTube yadda yake kawo muku wannan wasa faɗin gidan damben jihar Kano. Saboda haka gashi nan shi kuma zai yi da ɓangaren Gurmaɗa. Ga dai damben nan, Alhaji Basiri Mai Rago, Musa na Garba maganin babban sa, sabon birnin garin Gobir, Alhaji Baban Gida Saba Bari jihar Zamfara, Bakiru Faira Kwatankwaro. To ga gwanin ku nan fa, shine wato mai raƙumi daga ɓangaren Jamus, shine da baƙin wando. Ayuba Doron Baga dan Gurma dan asali direba, ga gwanin ka nan daga ɓangaren Gurma da shine Dogo Siriri. Baban Jafar, ciyaman na yan downloading, ga gwanin ka nan shi ma daga ɓangaren Gurma da shine Dogo. Muna sai da maganin sanyi da maganin basir da shaddodi da takalma, maganin ulsa. Duk inda kake, da ikon Allah za ka warke. In dai kai mana magana, in Allah da za mu tura ma maganin ulsan mu. Kala biyu ne a cikin roba, ana shan ɗaya da madara, ɗaya da man shanu. Da yawa mutane sun sha sun warke da ikon Allah. Idan ka kirawo mu muka za mu ma lissafin yadda za ka yi ka sha shi. Duka guda biyun ana shan su a sati ɗaya za a gama sha. Kuma in ka gama sha a sati ɗaya, da ikon Allah za ka je ka ci duk abin ma da aka hana ka ci in Allah ya yarda. To ga dai lambar da an riga an taka, ga dai lambar da an riga an taka. Na gaya muku fa. Ayya, ga dai lambar nan fa, mai raƙumi, mai raƙumi, mai raƙumi, ga nan shi kenan. Mai raƙumi ya riƙe gaba amma ya saki. Ga dai to dogon dogo ne fa, ga nan mai raƙumi.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wai Allah. Subhanallahi.
To.
Wallahi dogon dogo.
Ayya.
Wai Allah. Subhanallahi. Wai Allah.
Ta mai raƙumi.
Subhanallahi. Ga nan bana. Da dogon dogo. Wai Allah.
Dogon dogo ya riƙe gabar amma in ya riƙe saki yake ba, ko ta man nauyi ne ba mu sani ba.
Ana iya nake. Idan da ni kan da magana ce da su nasa.
Ayya.
Gaskiya ba su tayi da wurinka.
Ana buga dan fa. Musamman Mai Kifi ya fito Lagos, mun gan shi da darin kifi ya shigo. Gashi can, bari mu haska muku shi. Alhaji Basiri Mai Rago, Musa ya Garba ma gani ba ya riƙe gaba fa amma ya ke daga sama. La ilaha illallah, wani kafa in ya riƙe yana kasawa.
Kai ka ce ba ya gari da Wannan ne ba. Wace da kuma ma yake da wannan to ne ta yi da mai da ta masa.
To, an ce a je a sha ruwa, ji labari. To, an koma don man fa mai raƙumi. To, ya samu fa mai raƙumi, ya same shi ba. Ayya, ga nan, ayya, ga nan, ya same shi wallahi. Mai raƙumi gashi nan dai, Alhaji Babin Gida a saba a bari. Gashi nan dai, Dogon Dogo kenan daga ɓangaren Gurma da shi ma Dogon Dogo gashi nan, shi ma sunansa Dogon Dogo, Dogon Dogo, shagon Dogon Dogo kenan. An yi lakabi da Dogon Dogo shi ma. Kar ku ji mun ce Dogon Dogo ku ce gashi nan dai, shagon Dogon Dogo. Ga dai lambar nan, ga dai lambar nan, ya ƙara samun sa ba. To, mai raƙumi ba ya dage, ayya, wala mai raƙumi. Ana buga dan man fa. To, da alama fa ya ce ya ji rauni a hannu, mai raƙumi ya yi tsiya.
Manta ba, mun kawo muku labaran cewa wanda 'yan daba suka shigo cikin wannan unguwa aka yi abin da ba shi kenan ba, aka rasa rayuka, aka ƙwaƙƙona motoci har da gidaje. A yau ga mu mun zo kuka wannan taro na al'umma da kuke kallo, mata ne wanda suka yi dandazo a cikin wannan unguwa, suka ga cewa ya dace, tunda suna ganin kamar maza ba za su iya ba, su suka fito da kansu, wanda suka fito suke saukar Alkur'ani. An ce wannan sauka ba karo ta farko ce ma wacce suka yi ba, kuma suka ga cewa ya dace da cewa tunda sun yi sun yi sun yi, suka ce bari su koma ga Ubangiji Allah ya shiga cikin lamarin. Akwai bayanai da yawa da malamai daga cikin wayannan makaranta suka yi a cikin wannan, kuma za mu kawo muku wannan bayanai in Allah da bayan ɗaya bayan ɗaya wanda za ku ji wanda malaman wannan makaranta suka yi, sakamakon Allah ya ba su zaman lafiya a cikin wannan unguwa da kuma haɗin kai ga baki ɗaya. Mune wa kowa da kowa fatan alkhairi. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gidan TV na M Kano TV, ma'ana Musbahu Kano, a insha Allah rabi.
Amma duka mata, duka wata mace mun je mun gayyace ta don mu zauna mu haɗa kanmu, mu gudu tare mu tsira tare akan wannan abin da yake faruwa a cikin unguwanninmu. Yau mun shirya taro ne na sauka Alƙur'ani guda 9 za mu yi saboda wannan masifin da suke damunmu.
Yau kwana nawa da yin wannan?
Yau sati 2 muna shirya abinmu.
Faruwar lamarin yau kwana nawa da abu?
Yau sati na 3 kenan, sati na 4 kenan gaba ɗaya.
Me ya ji hankalinku a matsayin ku na mata, duba da zaki kamar maza ne ya kamata su yi, amma gashi mata kun shirya wannan?
Gaskiya abin ne ya yi mana ciwo, mun ji ciwon abin, mun ji zafin abin, abin ya ƙona mana rai. Sai muka kalla cewa mazanmu sun kasa duk unguwa gaba ɗaya, sai muka kalli mazan sun gaza, sun yi iyayensu, sai muka ce to mu me zai hana mu haɗa gangami Mu iya mata, iyaye mata, mu haɗa gangami na tunda ba mu da wani ikon da za mu ce mun ɗau zanga-zanga ko mun yi wata fita ko mun ce wani abu, amma dai muna da Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai muka ce to mu dawo mu waiwayi Ubangijinmu Subhanahu wa Ta'ala, mu zauna mu karanta Alkur'ani. In muka karanta Alkur'ani, in Allah da Allah zai kawo mana mafita akan wannan masifar da muke take damun mu.
To a ƙarshe, menene kiran ku ga shugabanni, musamman na tsaro, wajen ganin cewar wannan unguwa taku ta zauna lafiya ba tare da ana ci gaba da samun irin waɗannan tashe-tashen hankula ba?
Gaskiya ina jan hankulan shugabanninmu, wannan masifar da ta same mu, babu wani shugaba da ya shigo unguwanninmu ya taimake mu. Mun kai ƙara, mun kai kuka, duk mun faɗa. A lokacin da masifar take faruwa mun kirawo police station guda biyar, amma ba inda aka kawo mana ɗauki, saboda ana tsoron yaran nan sun shigo kamar su misalin guda 200, amma ihu kawai kake ji a cikin unguwan nan da tashin hankali. Ana cin zarafin 'ya'yanmu waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, ba ruwansu ba. Amma an shiga. Ina jan hankalin shugabanninmu akan wannan masifar da ta same mu. Ya kamata a matsayinmu na Dala, Dala da take da matsayi a cikin wannan tafiyar gwamnatin, ya kamata a ce an zo an taimake mu. Ya kamata ko a zo a jajanta mana, a ɗaukan mana mataki akan wannan abin. Yaran nan kuma a taimaka a yi musu iya abin da ya kamata. Mu muna fatan musu Allah ya shirye su. In ba za su shirye ba, ya Ubangijin al'arshi, muna roƙonka ka saya mana su.
Su iyayen maza da mata, wani kira za ku yi gare su akan su kula da tarbiyya da amanar da Allah ya ba su?
Gaskiya muna kira da iyaye maza, musamman ma maza. Yanzu da maza zan fara yi, saboda maza su ne ginshiƙin ƙashin bayan a matsayin na da mata da 'ya'ya duka a ƙarƙashin namiji take. Saboda mai Allah ma ce a rijali qawwamuna 'alan nisa. To amma yanzu duk mazajen sun sakar wa matan, sun sakar musu tarbiyyar gaba ɗaya. Ya za a yi mace mai rauni ta iya? Ai mace mai rauni ba za ta iya ba. Ya koma mace ita za ta nema ta ciyar da 'ya'yanta, mace ita za ta nema ta yi komai na rayuwa, ba zai yiwu ba. Dole namiji, ko da ba ka da shi, karka ce wai lallai sai kana da shi za ka taimaki iyalinka. A'a, ba sai kana da shi ba. Kalami mai daɗi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sadaka ne. Ta yacce za ka ja ɗanka a jikinka ba zai samu matsala ba. Akwai iyayen da suke jan 'ya'yayensu a jikinsu ba sa samun matsala, kuma ba su da shi. Don haka muna jawa iyaye maza hankali, don Allah su yi ƙoƙari su kula da tarbiyyar 'ya'yayensu. Ita kuma mace ta yi ƙoƙari tarbiyyar da Allah ya bata. Mun sani cewa a kaso 100, kaso 75 tarbiyya ta uwa ce. To amma sai mai tana da wancan jagorancin na uba, sai uban ya dage da wancan kaso 25 din yana kula da matar, sannan ita ma za ta ƙarfafa akan wannan guda 75 din. Muna jan hankalin kowa don Allah ya gyara.